Muradin Zuciya kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ce na gode Najib, insha Allah zan jira dawowar shi don mu magana da shi. Muka yi sallama na koma cikin gida. Haka ne ta dakon shigowar shi, na ta faman sintiri tsakanin wajen mu zuwa ɗakin shi har ƙarfe 11 amma bai dawo ba. Gajiya ne na je na kwanta da niyyar ma haɗu gobe. Abin mamaki, duk da saƙon tashin da na ban same shi ba, wajen mama na shiga bayan mun gaisa. Na tambaye ta yaya Imran, ta ce min ai tun ƙarfe 6 aka kira shi a asibiti. Gida ya cika da 'yan biki, mutane na garin Noman da Gombe duk sun hallara. Ƙarfe 5 aka yi kama, muna cikin ƙawayenmu. Su Mariya sai faman hayaniya suke yi, ni ko ina gefe ɗaya a kwance na yi shiru. Tunanin rayuwa nake cikin zuciyata. Ina tausayin yadda za mu yi rayuwar aurenmu. Yau tun safe nake son yin kuka, ko na ji sauƙin raɗaɗin da zuciyata ke yi min. Tashi ne na fito waje, ina fita ya Imran na fakin motar shi. Ya fito, ina dai tsaye ƙare min kallo sannan ya wuce ba tare da ya tanka min ba. Sauri ne na bi bayan shi, bai shiga cikin gida ba, ɗakin shi ya buɗe ya shiga. Ni ma na bi shi. Ajiye jaka laptop ɗinsa ya zauna a bakin gado. Jingina ne a jikin bango na ce, "Ya Imran, tun jiya nake neman ka, ina ka shiga ne?" Bai amsa mini ba, ya dai dafe kansa ne, don haka na yi tunanin ko ciwo yake mishi. Na ci gaba da cewa, bai kamata mu yi irin wannan rabuwar ba, ya Imran, ban taɓa tunanin yaudarar ka ba, kuma ban taɓa kawo Najib a raina ba. Ka san ni, ka san halina, bai dace ka dinga zargin abin da ne a bisa son zuciya ba. Wallahi ya Imran, har kullum ina son ka. Na sani zan mutu da soyayyar ka ne. Sai dai zan yi biyayya ga iyayena, zan zauna da Najib bisa tsari na addinin Musulunci. Ya kamata ka yarda da kaddara, sannan Najib ba shi da laifi. Ya yi duk yadda zai yi, ya ƙi auren nan. To al'amarin Allah idan ya so babu wanda ya isa ya hana shi. Don Allah ka saurare shi, kada ka bari abokan ku san abin da ke nan. Ina roƙonka ka rufa min asiri, kada ka bari a gano mu. Ko ni da ka gani daurewa kawai nake yi don babu yadda zan yi ne. Na yi shiru ko zai ce wani abu. Ɗagowa ya kalle ni a wulaƙance ce, "Kin gama? Idan kin gama ki fitar min daga ɗaki, don ganin ki ƙara min ɓacin rai ma yake. Wai ke ba na ce ba na son ganin ki ba ne ba? Ki fita hanya ta mana, I hate you. Babu wani sweet talk ɗinki da zai shige ni. Now get out." Ya nuna min ƙofa da yatsan shi manuniya. Tsayawa ne ina kuka, ya taso inda nake ce, "Ba kuka na ce ki min ba, fita nake so ki. Don ganin ki na saka min ciwon rai. Ki fita, kada ki sa ni abin da na san Allah zai fushi da ni. Kada ki sa ni miki abin da baki taɓa tunanin zan yi miki shi ba. Fita, ba na son ganin ki." Durƙushewa ne ina kuka na ce, "Babu inda zani sai ka ce ka daina jin haushi na ya Imran. Kai abin da kai niyya da ni zai huce ɓacin ran da na haddasa maka. Idan dai kana ganin shine zai da maka da farin ciki na. Na amince maka da yadda ta, ko da hakan zai yi sanadin da zan rasa raina. Ni dai fata na ka kasance cikin farin ciki tunda shine abin da kake so a wurina, kake jin haushin rasawa." Durƙusawa zai kamo hannuna ne maza na janye. Matsawa ya baya kaɗan ya ce, "Tashi Fakra, ba nufi na ba kenan. Zuciyata ta ƙi yadda da abin da kike so ta. Na kasa daina ganin laifinki ke da Najib. Na kasa yarda da cewa kin bar ni kenan har abada. Amma ya zan yi? Ya zama dole na yarda da hakan Maryam. Na karɓi ƙaddarar nan, na yarda Mariya Allah ya zaɓa mani. Na yarda zan yi abin da kike so, sai dai ke ma ina so ki yi haƙuri da duk abubuwan da na yi miki na ɓatanci. I didn't mean it. Kawai ɓacin rai ne ke saka na gaya miki magana ko na ji sanyi a raina. Sai dai duk da haka zuciyata zafi take yi. Insha Allah zan nemi Najib ɗin. Na daina fushi, kin ji ko? Tashi ki je, kada a yi ta neman ki." Ya miƙo min hankacif ya ce, "Share hawayen ki kada gwaggo ta gani." Karɓa na goge ido na. Sai ƙamshin turaren shi yake min. Na miƙa mishi, karɓa na tashi zan fita ya ce, "Kuma babu ko ɗan murmushi ma Fakra?" Na waiwaya na ɗan yi ɗan murmushin yaƙe na fita. A ƙofar ɗakin muka karo da Mariya. Ta raka ƙawayenta ta dawo. Ganda ta min yasa gaba na faɗuwa, a tunanina za ta zargi wani abu. Dariya ta ce, "Oh Maryam sarkin kuka. Ki aure suka ce na mutanen da Allah ya Imran ya miki faɗan aure ko?" Ashe yana bayana sai ji ne ya ce, "Eh, na yi mata saura ke, ko da yake naki special ne sai a gidanmu ko?" Ta rufe fuska da hannayenta da ya sha adon lalle. "Kai kai kai, amma wacce ta miki lallen nan ta yi aiki. Ɗani gaskiya an tafi da imani nan. Ko ba kuke cewa ba Fakra?" Gaba dai abina ina cewa, "Wannan maganar ku ce kai da amaryarka." A zuciyata sai ban ji daɗin hakan da ya ce ba. Ya Imran ya ware suka yi ta harkar su da abokansu. Mun yi walima ranar Friday. Yan gidan su Najib sun zo, shi ne ma yake faɗa min wai da a ranar za su yi dinner. Shi ya hana saboda ya Imran. Ya dai ce su bari idan na je a yi iya su 'yan gidansu. A ranar Asabar aka ɗaura aure. Ina jin sanarwar ɗaurin auren. Na shiga ɗakin gwaggo na rungume ta. Ina kuka, ita ma kukan take yi. Na rungume ta ina kuka, ita ma kukan take yi. Hajiya ce ta ce, "Miya kuma haka Habiba, ku da ya kamata ku yi farin ciki ku Allah godiya sai kuma ku biya mata kuna kuka."
Ke Maryam, ki yi haƙuri, duk kin bikin tsangwama kanki sai ka ce a kanki aka fara aure. Kowa fa yana son iyayen shi ya haƙura ya zaman auren. Kowa da haka ya girma. Kina ganin yar uwarki sai walwala take yi? Ke ko ba kya son mijin ne wai? Idan ba kya so ni a kai ni. Yankumbo ina nan suka shiga tare min, daga ni sai gogo muka san dalilin kukan mu. Don kuma Mariya na ga jikinta yayi sanyi da ganin kukan da muke yi. Alamar shigowar message na ji a wayata. Ɗauka ne na buɗe, sai na ga Imran ne ya turo mini. Ya tabbata da na rasa ki har abada Maryam. Sai dai haka ba zai hana ni miki fatan alkhairi ba. Ki kasance mai biyayyar aure duk da bani da haufi a kanki ta nan ɓangaren Imran. Shine abin da ya turo. Na karanta message ɗin nan ya fa ƙirga, da ƙarshe na goge shi kamar yadda nake wa sauran messages ɗin shi. An yi taron biki lafiya, da dare aka kai kowace gidanta. Familin Najib sun daɗe a gidan kafin suka yi min sallama, wajen ƙarfe 10 suka tafi. Na yi tsoro ne kaɗai tamkar mayya. Da na ji tsoro ya fara kama ni, sai na tashi na shiga bathroom, na ɗauro alwala na fara sallah. Har 12 saura sannan na ji motsin Najib a falo. Bai shigo inda nake ba, ni ma kuma ban fita ba. Ya jima da shigowa sannan ya kira wayata. Ɗauka ne na amsa da sallama, tambaya ta yi na ci abinci, na ce masa eh. Ya sake cewa ina fatan baki da wata matsala. Nan ma na ce eh. Ya ce to shikenan, sai da safe. Na amsa da Allah ya tashe mu lafiya, na kashe wayan ne shirin kwanciya. Wai sai da na zo barci sannan tunanin ko a wani hali ya Imran yake ya faɗo min a cikin rai. Na saurin korar shaiɗan saboda sanin haramcin abin da zuciyata ke sanyi. Da asuba ma wayar shi ta tada ne ce, ki tashi lokacin sallah yayi. Bayan na yi na yi addu'o'i na koma na kwanta. Ban tashi ba sai ƙarfe 9, shi ma wayar Hajiya su Najib ce ta tashe ni. Bayan mun gaisa take ce min kada na yi wahalar girki, an aiko driver da breakfast ya kawo mana. Ni mata godiya. Tashi ne na shiga wanka, bayan na fito na shirya cikin atamfa super exclusive coffee color. Ɗinkin plain da riga free fitted. Ban yi wata kwalliya ba sai powder da na shafa da lips gloss da na sa aka a leɓe na. Sosai kayan suka yi min kyawu suka amshi jikina. Ɗan ƙaramin hijabi na saka sannan na fita falo. Ban daɗe da zama ba. Sakina ƙanwar Najib ta yi sallama ta shigo da kayan breakfast. Dining table ta wuce ta ajiye basket ɗin da ta riƙo shi a hannunta, sannan ta dawo muka gaisa ta ce, Sajiya sun ce a gaishe ki. Na ce ina amsawa. Tashi ce za ta tafi, na ce, kai haba, daga zuwanki ke ko ki zauna mana kya taya ni hira. Ta ce Anti Maryam, Hajiya shi ta ce kada na daɗe amma za mu zo anjima. Na ce to shikenan, ina zuba ido. Ban ci abincin ba duk da yunwa da ke damuna, sai can Najib ya fito daga ɗakin shi a shirye. Gaishe shi ne ya amsa min da ya bakunta. Ban yi magana ba, na dai sanar da shi an ka abin breakfast daga gidansu. Har ya fara ci ya kallo ni ya ce, ke kin ci ne? Girgiza kai ne alamun a'a. Ya ce saboda me? Ki zo ki ci. Na ce ka gama tukunna. Bai sake cewa komai bai ci gaba da cin abincin shi har ya gama. Ya tashi ya ce mini zai je gidansu. Ne mishi a dawo lafiya ya fita. Ina cikin karyawa Mariya ta kira ni, gabana ne na ji ya faɗi. Na ɗaga wayan na kara a kunnena na ce, ran amarya ya Imran ya daɗe, sai yanzu kika tuna da ni? Ta ce babu wani na ke da tun jiya nake neman ki a wayarki a kashe. Ta ya kwanan amarci? Ne dariya na ce amarci yana wurin ku manya. Ina fatan dai komai normal. Ta ce babu laifi, ina Najib? Na ce ya fita. Na ci gaba da cewa Mariya, duk kewa ta ishe ni duk da rashin son mutane na, amma shirin gidan nan yayi yawa. Ta ce sai haƙuri Maryam, auren kenan, a haka zaki saba. Mun daɗe muna hira kafin muka yi sallama. Cikin raina na ce Allah sarki Mariya ta, Allah dai ya sa ta samu farin ciki da take nema. Wajen azahar ƙannen Najib suka zo da abinci da Hajiya ta aiko su da shi. A nan suka yi na har dare, sannan Najib ya ce ya shirya mu je gidansu. A can muka yi dinner, duka yayyen shi mata da mazan tare da matayensu da kuma ƙannen shi nan. Babansu ya mana addu'a da nasihar zaman aure. Haka nan su Hajiya sun yi mana nasiha a bakin gwargwado. Daga yadda family ɗin shi suke nuna min gaskiya ba ni da matsala, ban sani ba ko a gaba. A yanzu dai kam alhamdulillah. Zaman mu ba yabo ba fallasa. Ban rasa komai ba, kowa yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya kyautata abokin zamansa. Da wuya dai a gan mu tare mun zauna a wuri ɗaya muna hira. Kamar ma kunyar juna muke yi. Sai dai kullum shi yake kai ni school ya kuma ɗauko ni. Ya ce kafin ya samu time ya koya min driving. Ban sake jin ɗuriyar yaya Imran ba. Duk lokacin da muka waya da Mariya ina cewa ta gaishe shi. Akwai ranar da muna waya na ce mata ta gaishe shi, sai cewa ta gashi nan ma bari na baku ku gaisa. Da sauri na ce bar shi kawai, zan kira shi a wayar shi. Shi ma yana ji ya ce ta ƙyale ni, zai kirawo ni. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Gashi har mun samu watanni 5 da aure. Duk tsawon watannin nan ba mu taɓa haɗuwa da yaya Imran ba, ko a gida ko a gidan shi. Ko wajena Mariya za ta zo baya kawo ta, sai dai ya saka yaya Abba ya kawo ta ko yaya Malam, wani a cikinsu sai ya kawo ta.
Akwai ranar da na je gidanta, Najib ne ya kai ni. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta yaya Imran, ta ce bai jima da fita ba, an kira shi ne a asibiti. Tashi yi mana sallama ya tafi, akan sai bayan la'asar zai zo ya ɗauke ni. Bayan tafiyar shi ne Mariya ta ce, rayuwarku tana burge ni twins, Najib na son ki. Na ce babu laifi kam, amma ke ma ai ina ganin baki da matsala. Don kowa ya kalle ki ya san kina hutawa, alamar mijinki na kulawa da ke. Ta ce to ni me zan ce miki ne ma Maryam? Yaya Imran na kulawa da ni iya kula, babu wani abu da yake min na musgunawa, sai dai ina ganin kamar da akwai wuta a zuciyar shi. Har yanzu na kasa samun soyayyar shi. Ina yin komai ne domin na faranta mishi, amma idan tunanin wacce yake so ya zo mishi, baya son ko gani na a kusa da shi. Dole nake janye jikina har sai abin ya sake shi. Tausayinta ne ya kama ni ganin yadda take son shi, yadda take son maso wani. Kenan har yanzu ya Imran bai saka ran shi haƙuri ba. Sai ki ta haƙuri ki kuma ci gaba da addu'a, don babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Wata rana sai labari, sai ki ga ya wuce kamar ma ba a yi ba. Ta ce haka ne, na gode da shawara twins. Ta ci gaba da cewa sannan wani abin mamaki, ko kin kula da rashin jituwar da ke tsakanin yaya Imran da Najib kuwa? Gabana ne na ji ya faɗi jin abin da ta ce. Yaƙe kawai ne na ce ban san komai ba, kuma Najib bai taɓa nuna min ba, bai taɓa nuna min cewa suna da matsala ba. Ina ga dai kawai hasashen ki ne haka. Idan ban da haka, me zai shiga tsakanin yaya Imran da Najib bayan yawan shekarun da suka ɗauka tare ba a taɓa jin kansu ba? Wai me ma yasa kika ce haka ne? Tace tun lokacin biki na kula da raunin mu'amala a tsakaninsu. A yadda ya Imran da Najib suka taso, komai nasu tare suke, dole ne mutum ya sauran fahimtar akwai rashin jituwa a tsakaninsu. Ko kin san Najib bai taɓa zuwa gidan nan da sunan ya zo wurin yaya Imran a matsayin aminin shi ba, har sai idan ke ya kawo? Sannan shi ma yaya Imran ɗin baya yarda ya kai ni gidanki, sai dai ya sa a kai ni. Idan ne magana sai ya ce ai suna yawan haɗuwa da Najib ɗin shi yasa. Na ce to Allah ya kyauta, amma ni ban san akwai wata matsala a tare da su ba. Da yamma Najib ya zo ya ɗauke ni, a hanyar mu ta koma gida ne nake faɗa mishi yadda muka yi da Mariya. Tsaki ya ce abin da na ta gudu kenan Imran ya kasa fahimta a lokacin. Hatta da wasu daga cikin friends ɗinmu sun zargi hakan, abin da yasa bana zuwa gidan shi don bana so Mariya ta fahimci abin da ke nan ne. Amma idan na same shi a office muna gaisawa. Alhamdulillah, tunda yanzu na samu ya sauko sosai fiye da da, don har da kanshi yana kira na a waya, sannan kuma yana kai min ziyara a kasuwa. Na ce to Allah ya ƙara haɗa kanku, ai gare ya haƙuri don komai muƙaddari ne daga Allah. Babu wanda ya isa ya canja hukuncin shi, tun farko haka ya tsaro mana, don haka dole mu karɓi ƙaddaran. Tunda yadda da ita yana ɗaya daga cikin shika-shikan imani. Daga haka ba mu ƙara wata magana ba har muka isa gida. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.